Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban ‘yan adam baki ɗaya, shi ne mai tutar yabo ranar alkiyama, shi ne wanda tun daga Annabi Adam har zuwa ƙasa suna ƙarƙashin tutarsa ranar alkiyama. Shi ne farkon mai neman ceto, shi ne farkon wanda za a ba wa ceto, shi ne aka yafe masa duk abin da ya wuce da wanda zai zo idan ma ya yi, balle bai yi ba. Shi ne Allah ya rantsuwa da rayuwarsa, shi ne wanda Allah ta'ala baya kiransa da sunansa kai tsaye Alƙur'ani, sai dai ya ce ya kai wannan annabi, ya kai wannan manzo, ya kai mai lulluɓa. Shi ne wanda ya jinkirta addu'arsa ta zama ceto ga al'ummarsa ranar alkiyama. Shi ne wanda dutse ya yi masa sallama, shi ne wanda kututturen dabino ya yi kuka saboda rabuwa da shi, shi ne wanda ruwa ya fito ta tsakanin hannunsa, shi ne wanda aka cire wa wani sahabi ido a wajen yaƙi ya mayar masa nan take kuma ya warke nan take, shi ne wanda ya fi kowa kyawun halitta, shi ne wanda ya fi kowa kyawun hali, shi ne wanda za a dosa ranar alkiyama bayan an je wajen kowane annabi ya ba da uziri, shi ne aka aiko ga dukkan duniya, amma sauran annabawa ga al'ummarsu kawai ake turo su. Shi ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito ranar alkiyama. Shi ne mai wasila da fadila, shi ne mai tafkin kausara, shi ne wanda zai fara shiga aljanna da al'ummarsa, shi ne wanda mutum 70,000 sau 70 ko sau 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi daga al'ummarsa. Shi ne littafinsa ya fi dukkan littafan da Allah ya saukar. Shi ne wanda aka halasta wa al'ummarsa ganima bayan ta haramta ga al'ummar da suka gabata. Shi ne wanda aka halasta al'ummarsa su yi taimama da ƙasa wanda da ba a yi. Shi ne wanda aka sanya al'ummarsa ko ina suka samu gurin sallah su yi sallah in ban da ban ɗaki da makabarta. Shi ne wanda al'ummarsa ta zo a ƙarshe amma ta fi dukkan al'ummar da suka gabata. Shi ne wanda ya Isra'i da Mi'raji, ya je suka yi magana da Allah, har ya ji ƙara alƙalamin ƙudura yana rubutu, har ya karɓo mana sallah. Shi ne wanda ya fi annabawa yawan mabiya da yawan lada. Shi ne wanda aka ninka wa al'ummarsa aikin lada daga 1 zuwa 10 zuwa 600 zuwa ga abin da Allah ya ga dama. Shi ne mu'ujizarsa ba ta yankewa, ba ta wucewa. Shi ne wanda duk ya bi shi zai shiga aljanna, wanda ya saba masa baya so. Shi ne wanda idan ka yi masa salati ɗaya Allah zai maka 10, ya baka daraja 10, ya ɗaukaka ka daraja 10, ya kankare maka zunubi 10. Shi ne mafi ƙaranci. Shi ne wanda Allah ta'ala ya sanya makullan taskokin ƙasa a hannunsa. Shi ne wanda ya fi kowa san Allah kuma Allah ya fi son sa. Shi ne wanda sai ka fi son sa fiye da iyayenka da ‘ya'yanka da kanka da duk duniya baki ɗaya, sannan imaninka ya tabbata cikakke. Shi ne wanda idan ka yi masa sallama Allah yake dawo masa da ransa domin ya amsa maka, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda aka siffanta al'ummarsa da adalci da shaida da za su yi wa annabawa aka a ranar alkiyama akan sun isar da saƙo. Shi ne wanda al'ummarsa ba ta haɗuwa akan ɓata. Shi ne sahibul maqamul mahmud alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara mana sonsa da biyayya gare shi da girmama shi da aiki da karantarwarsa. Ya fi kowa kyawun hali, ya fi kowa kyawun halitta, ya fi kowa jarumta, ya fi kowa karamci, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa kamewa, ya fi kowa sanin Allah da bautarsa, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa gudun duniya, ya fi kowa juriya, ya fi kowa haƙuri, mai fasaha harshe, mai dakakkiyar zuciya, mai sauƙin hali, ya iya mu'amala da kowa, mai afuwa, mai rangwame ga wanda ya munana masa, mai tausayi, ba shi da kaushin hali, amintacce, mai amana da gaskiya, mai haƙuri da juriya, mai kyauta da karamci, alaihi salatu wassalamu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.